Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na biyu. Ta juya ta kalle shi jingine da kwantena ƙofar gidansu. Ya sha farar shadda da hula mai kyau. Ranar da ta fara ganinsa kenan, ranar da ya fara shiga cikin tunaninta. Baffanki ya fara faɗa kan bakya zuwa gaishe da Sajiya. Dan jiya yake ce min ya bawa Halima shadda a ɗinka muku ke da Zainab, amma ta ce masa ta fi sati 2 bata ganki ba. Don haka da kin gama shiryawa yanzu ki bi ta ɗakin kowace ki gaishe ta. Nana ta kalle ta sanda ta ci gaba da shafa man da take bayan fitowarta daga wanka. Ko kaɗan bata so haka ba, don du cikinsu babu ɗakin wadda take son shiga. Ta fi son ta yi harkar ta kowa ma ya yi tasa. In sun haɗa a tsakar gida ko baranda ta gaishe su. Ina ni wallahi da wani waje za mu je da Rahama. In ɗinkin ne kawai amin iri ɗaya da Zainab. Kowace atamfar ma da bakwai bayar ai ba su tuntuɓe ni ba, suka min wata 'yar mitsitsiyar riga. Zainab ita ce 'yar autar Mama Halime, kuma kusan sa'ar nan ce, dan da watanni 7 kawai ta girme ta. Ni babu ruwana da zancen ɗinki, in sun ga dama ma su ɗinke mata shaddar ita kaɗai. Ni dai kawai cewa ne ki je ki gaishe su. In sun ganki ai shi kenan, babu mai zuwa ya sake faɗan wani abun a kanki. Ta haɗe rai kafin ta nufi wajen kayanta, dan daga yanayin muryar innan ta san da gaske take sai ta je. Ɗakin Mama Halima ta fara shiga bayan ta shirya cikin wata doguwar riga ta jan material. Sannan ta yafa ɗan kwalin kawai a kanta. Hannunta riƙe da baƙar leda mai cike da kanwa wadda innan ta ce ta kai can cikin kicin wajen su Mama Azumi. Maryam kaɗai ta tara a falon zaune akan kujera tana karyawa. Da alama bata daɗe da tashi ba, don kuwa akwai ta da son bacci musamman na safe. Mama tana ciki ne? Ta tambaya tsaye daga bakin kujera. Kamar ba za ta amsa ba, don sai da ta gama taune abin da ke bakinta sannan ta ce eh. Gaishe ta na zoyi. Ta ɗago ta kalle ta sariri. Sai ki jira ta fito. Tana rufe baki kuwa Nafisa da Zainab suka shigo. Hannunsu riƙe da wasu manyan ledoji. Kallo ɗaya Nafisa ta yi mata ta shige. Zainab ɗin ce ma kawai ta tsaya da ɗan guntun murmushinta, kasancewar ita mai sauƙin kai ce. Dan ba don rashin yawan magana ta ba da sun ɗan yi shiri da nan. Kar dai wai an samu. Cewar Maryam da sauri lokacin da ta sako tana ajiye kofin hannunta a ƙasan kujera. Nafisa ta miƙa mata ledar da take riƙe a hannunta tana faɗin, zauna nan. Ai ina tashi daga bacci na ga saƙonsa wai an samu kayan. Ba shiri na azazzali Idris, wato direban su. In gaya miki 11 muna can. Mun ma riga shi isa shagon fa. Maryam ta hau zaro wasu tsantsara tsantsaran lesuka masu kalan milik da orange tana faɗin, su ne kuwa? Yanzu guda nawa ne a nan? 19 ne, amma ba mu bar shagon ba sai da na sa ya kulle guda 31 a sto. Kin ga 50 kenan, dan kar ma ya ce mana an siyar da wasu. Wuuu! Da ɗan yi ihu sannan ta haɗa da zagi. Wallahi kowa sai ya san an yi anko, don har a gama bikin gidan nan ba za a sake irinsa ba. Da na ta kalli les ɗin da ake wa ihu, dan kyau yayi kyau ba ƙarya, sun san harkar gayu. Amma ya za a ce har a gama bikin kowa a gidan ba za a yi mai kyansa ba? Ta tabbata wanda Sajiya Babba za su fitar sai ya fi nasu tsada, don ba ma haɗi a tsakaninsu. Idan ta ya kai kan kofin da Maryam ta ajiye, ta juya ta ga duk hankalinsu yana wajen ƙirga kayan. Zainab kuma ta ɗauki wayan Maryam ɗin tana ta dubawa. A hankali ta matsa dab da kujerar, sannan ta danƙo ƙura-ƙuran kanwa guda biyu. Ta dubi ti ɗin da ya sha madara kamar mi, ta jefa ba tare da san ankara ba. ‘Yan kasuwan ne suka dawo? Muryar Mama Halima ta ratso daga cikin ɗaki kafin ta ɗage labule ta fito. Sai dai ganin nan na tsaye daga cikin kujera ya tsaye da ita. Cikin kissa ta yi murmushi tana faɗin, yau ba kuwa muka yi ne? Nana ta kalle ta daga inda take tsaye, sanye cikin wata haɗaɗɗiyar shadda da ta sha aikin dutse. Abin ya so ya bata mamaki, don ta san ba wani shiri suke da Mama Rabu ba, har da za ta yi wannan kwalliyar don karɓar lefen ‘yarta. Sai dai fa ko don cusa mutanen gidan haushi. Ya kika tsaya daga nan? Zainabu ku ce ta zauna ba? Shigo ciki mana. Kamar gaske, ta ayyana a ranta kafin ta ce, nan ma ya isa mama. Dama zuwa ne in gaishe ki. Ina kwana? Lafiya ƙalau. Ya ina da ƙafa? Jiya na fita tun safe ba mu gaisa ba. Ƙafarta da sauƙi, ta ce a gaida ku. Muna amsawa. Zauna mana. Ba komai mama, tafiya zan yi, sai an jima. Har ta juya maman ta ce, a'a, dawo ki ci abinci mana. Maryam, kina kallon ƙanwata ki biki mata tayi ba? Abin ya so ya bawa Nanna dariya, wai a cikin gidansu ake mata tayin abinci kamar ta je wani bakon waje. Abincin da a yanzu idan ta tubure wa inna cewa ba shi take so ba, dole a faɗa Mama Azumi a canza, in ya so wanda ba zai ci ba ya nemi wani abin. Ta girgiza kanta. A'a mama, ta ci abinta wallahi, ni a ƙoshe nake. Tana faɗin haka ta juya ta bar ɗakin. Sai dai kafin ta gama zura takalmanta ta ji sanda Maryam ɗin ta furzar da wani abu, sannan cikin muryar fushi ta ce, me wannan?
Da murmushi ta nufi falon Anti Amarya, inda ta tarar gaba ɗaya yaranta na nan, banda 'yan biyu da suka tafi wajen fitar da auduga. Safiya da Surayya sun baje suna ta kallon wani fim ɗin Larabawa, ta taɓe baki ganin yadda hankalinsa ya tafi gaba ɗaya a kai. Ita ko abin da baya gabanta kenan, kallo. Dan tibinsa ta ɗakin inna sai ta yi kusan sati 2 ba a kunna ta ba, tunda ita ma innan ba kallon take ba. Sadiq da ke can kan dining ya ɗago daga cin abincin da yake bayan su Safiya sun amsa sallamarta. Kayan kika kawo ne a ledar? Don wallahi na tabbata suna hanya yanzu. Sadiq, na gaya maka ka fita harkata, don wallahi daga kai har kayan sai in haɗa gaba ɗaya in zage ku. Ya ƙyalƙyale da dariya har yana buga tebur ɗin gabansa. Na zata ai zaki ce har da mai kayan. To tunda biki ji wacce shawarar da na baki ba, bari in sake baki wata. Ki je ki canza kayanki, ki saka masu nauyi waɗanda za su kare miki duka. Ba wannan fale-falen ba, dan jawur zaki koma yanzun nan. Ta ja tsaki kafin ta juya wajen Surayya ya autasuwa da bata fi shekara 9 ba ta ce, ina anti? Wanka take. Kamar ta jira ta fito, sai kuma ta tuna Sadiq ya ce yanzu Suraj za su dawo. Kuma ba lalle ma ta samu ta tarba arziki a wajen antin ba. Don haka ta ce, idan ta fito ki ce na zo gaishe ta. Har ta juya Safiya mai bin Sadiq ta tsaida ta. Yaya Aisha ta ce za ta samu a gaɗar da cousins ɗinta za su yi ranar kamu. In kina so ki faɗa mata ki ma ta saki. Kamar ta ce mata eh, kuma sai ta tuna rawa ce, ɗaya daga cikin abubuwan da bata iya ba. Don haka ta ce, gaskiya bana jin inna za ta bar ni. Safiya ta gyaɗa kanta sannan ta maida hankalinta kan TV. Daɗin nan na da su kenan, ita da Surayya ba sa taɓa mata rashin kunya. Duk da kuwa cewar mahaifiyarsu ba ta son ta, shi yasa ita ma take jin daɗin su, musamman ganin su ne kaɗai waɗanda ta girma a gidan. Tana isa falon Hajiya Babba ta tarar da ƙanwata mai suna Anta Hadiza da wata mata da bata sani ba. Sun zo ana ta lissafin adadin labulayen da za a siya na gidan Aisha, kasancewar sun je sun gano gidan. Ta gaishe su suka amsa mata baya guba fallasa, sannan ta tambayi inda Aishan take. Hajiya Babba ta shaida mata tana ɗakinta. Ta yi zaton za ta kira ta ne, don haka ta ci gaba da zama a wajen. Sai dai ga mamakin ta kai tsaye Hajiyan ta ce ta shiga cikin ɗakin. Tun daga ƙofa take ƙarewa dukiyar da aka narka a ɗakin kallo. Tana iya tunawa shigarta ta ƙarshe komai na ɗakin lemon green ne, amma yanzu an canza zuwa milk da ash. Gaskiya ne da inna ke cewa ita kanta Hajiya babban mai kuɗin kanta ce, su Mama Rabi ne kawai ke haukarsa a gefe. A'a, daga nan? Ƙaraso mana. Aisha da ke kwance akan gado tana waya ta ce da Nanni, za ka ɗan ara mun minti 2? Ta tambaya a cikin wayar. Wanda suke wayar da ba tantama na ta fahimci wanda za ta aura ne ya faɗi abin da ya sa ta murmushi, kafin ta katse kiran ta miƙe zaune. Kina lafiya? Kwana da yawa. Lafiya ƙalau, Nana ta amsa da murmushi. A ranta ta ce ‘ya'yan Hajiya Babba kenan. Ko ba sa son ka ba za su taɓa.